Assalamu alaikum yan uwa masoya da ke faɗin duniya, ni ne dai naku Al'atu wanda kuka fi sani da Madagwal. A yau da safe mun tashi da mummunan yanayi wanda aka ɗan samu a dani da jami'an tsaro na nan Kaduna, wanda a duk saɓanin fahimta ne. So gaskiyar magana, babanmu shugaban DSS na ƙasa, Alhaji Yusuf Magaji Bichi, adalin mutum ne kuma mai son a yi gaskiya ne. So ya ji kokena, sannan kuma ya sa a ɗauki matakai akan abubuwan da yake faruwa. Sannan kuma ina mai ba wannan hukuma haƙuri, duba da a Najeriya yanzu ba mu da wata jami'an tsaro waɗanda suke aiki tsakaninsu da Allah, suke kuma yi babu cin hanci, babu rashawa a ciki. So wannan case ɗin dai case ne wanda ya daɗe yana faruwa, wanda mutane ba su sani ba, tun lokacin rigimar Ummi Rahab da Adamu. A lokacin nan abun yake ta tafiya, yake ta tafiya, ni ban sani ba. So wannan abu mun je wajen 'yan sanda na Malali, suka kasa su mana adalci, wanda a lokacin an kamo masu wannan laifin, amma da na tafi sai ya zamanto an zo masu laifin sun an sake su. So muka ga ba inda ya kamata mu je mu kai korafinmu a duba mana wannan al'amari face mu kawo hukumar DSS. Duba da ɗan uwana da yake aiki a wannan hukuma, nake na ga ya kamata in kawo ƙara nan, ko Allah ya sa mu samu a mana adalci. To alhamdulillahi, adalai ne dama, kuma insha Allahu wannan abu za su bibiye shi kuma za su kula da case ɗin in Allah ya yarda. Ni dai fatan da nake yi wa mutane shine mu zauna lafiya. Allah ya albarkaci ƙasarmu Najeriya, Allah ya taimaki jami'an tsaron ƙasarmu na farin kaya. Da Allah ina ƙara baku haƙuri, ina ƙara baku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri a bisa abubuwan da suka faru na yaɗa wannan abu a social media. Masoyana ne waɗanda ban sani ba. So bayan an bibbige ni na fito ne, sai nake ɗan gaya musu, shine suka je suka yi wannan posting. So da Allah da Annabi a yi haƙuri, insha Allahu in Allah ya yarda wannan abun ba zai ƙara faruwa ba. Kuma in Allah ya yarda na tabbatar za a yi mana adalci. Dan uwana da yake zaune yanzu yana jinya, rai a hannun Allah. Insha Allah na tabbatar shi ma za a yi masa adalci a wannan hukuma, domin me bai shiga wannan hukuma da niyyar cutar da kowa ba, bai shiga da niyyar yin, ya shiga ne don ma ƙasa hidima. Kuma mutum ne wanda tun tashin mu tare, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma wanda ba shi da matsala. Hatta abokanan aikinsa suna yaban halinsa, suna kuma ƙoƙari su ga cewar sun yi mu'amala da shi. So yanayin da ya tsinci kansa, shi kansa yanzu yana cikin wani yanayi wanda ba za a wannan. Sai haka ina godiya, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
A jama'a, assalamu alaikum. Da yardan Allah, sunana Waziri Salihu Shaibu, wanda aka fi sani da Wash. Ina so in ba jami'an DSS haƙuri akan abin da ya faru tsakaninsu da Ali Artwork. Abu ne wadda Turawa suke kira communication breakdown. Ali Artwork dai a film industry mun san yaro ne wanda yake yana da biyayya, amma ka san ɗan ran mutum ya ɓace, ba abin da ba zai iya yi ba, zai iya exaggerating da abin da ya faru. Don haka ya yi amfani da daman shi ne na ɗan fim, ya yi dramatizing ko ya yi exaggerating abin da ya same shi. Ina so in ce ma jami'an tsaro cewa da 'yan fim da jami'an tsaro ɗan juma ne da ɗan jumai, kuma kullum yadda suke taimakon mu, ma muna nan muna taimakon su. Kar su yi amfani da abin da ya faru tsakaninsu da Ali Artwork su ga kaman abin haka yake, ba haka yake ba. Kawai dai mutum ne wanda yake yana ji in banda dukan ruwan sama ya daɗe ba a dake shi ba, sai gashi na an zo an yi mishi abin da aka yi mishi, shi yasa ya fita cikin hayacin shi har yayi ya je exaggerating abin da ya faru. So muna so mu ce dan Allah ku yi haƙuri. Ali Artwork, kai kuma kai haƙuri ka janye.